الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 21 ga watan Sha'aban, wata na takwas a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin karatun littafin Bulugul Maram na Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata mun kai ƙarshen babi, za mu shiga cikin babu tayammum, babi na taimama. Mai bayanin taimama a yaren Larabci da kuma ma'anan shi a istilahi wajen malamai. Hadisi na farko, an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, daga Jabir dan Abdullahi, yardan Allah ta tabbata a gare su, annan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: u'titu khamsa, an bani ababe biyar, lam yu'tahunna ahadun qabli, ba a ba wani su ba gabani na. Nusirtu bir ru'bi masirata shahrin, an bani nasara na jin tsoro tsawon tahiyar wata. Wa ju'ilat lil ardu masjidan wa tahuran, kuma an sanya mani ƙasa ta zamo wurin yin sallah kuma da abin tsarki. Fa ayyuma rajulun adrakatuhu as-sala, duk inda mutum sallah ta riske shi, falyusalli, to yi sallah. Wa zakar hadisi, ya ambaci hadisin da tsayin shi. Wannan hadisin na Jabir, yardan Allah ta tabbata a gare shi, akwai karatuttuka cikin shi. Manzo Allah ya ce: u'titu khamsan, an bani ababe biyar. Idan manzo Allah ya ce an bashi, to wanda ya ba da shi ne Allah. Ma'ana Allah ta'ala ya bashi abubuwa guda biyar wanda ya keɓance shi da su, lam yu'tahunna ahadun qabli, ba a ba wani su ba cikin annabawa da manzanni gabani na. Wannan kenan Allah ya keɓance manzon Allah sallallahu da su. Cikin haka akwai karantar da mu ambata ni'imar Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah yana son idan ya ma mutum ni'ima ya ambata. Kaga nan manzon Allah yana ambatawa ne, babi na ambata ni'imar da Allah ta'ala ya yi mashi. Yana cikin ababe waɗanda Allah ya keɓance shi da su shi kaɗai a cikin sauran annabawa, ya ba wannan bai ba sauran ba. Kuma wannan ya nuna kenan manzon Allah yana da wasu abubuwa wanda shi kaɗai ke da su duka cikin annabawan Allah. To ba guda biyar ba ne kaɗai, kamar yadda wannan hadisin ya nuna, domin al'adadu, wato al'adadu wannan la yu'tabar, ba a kallon adadi. Sau da yawa adadi sai zo cikin hadisi, sai wani ya ɗauka iya adadin su kaɗai ne, shikenan an gama ko. Kamar hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake ambata cewa akwai ababe guda bakwai waɗanda ko alkaba'ir sab'un ko sab'un min alkaba'ir, yani hadisin yake ijtanibu sab'al mubiqat, misalin wannan hadisin ko sai mutum ya ɗauka waɗannan guda bakwan su kaɗai ne manya manyan zunubai masu hallakarwa. Ba haka nan ba ne. Kenan adadi wani lokaci la mafhuma lahu, ko da ya zo ba wa ana ne ba. Haka nan cewa an bani ababe guda biyar baya nuna su kaɗai ne khasa'is wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake da su. A manzon Allah na da khasa'is masu yawa, yana da masu yawa. Imam Suyuti ya wallafa littafi wanda ya zana khasa'isun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Ina tunanin sunan littafin al-khasa'isun nabawiyya. Wannan littafin manya-manyan mujalladai jibga-jibga guda biyu aka yi da shi, wanda ya zana khasa'isu kusan guda 200 na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da Allah ya keɓance shi da su shi kaɗai, sauran annabawa ba su da irin shi. To wannan ababen guda biyar wanda hadisi ya ambata suna daga cikin abubuwan da Allah ya keɓance shi da su. Lam yu'tahunna ahadun qabli, ba a ba wani su ba gabani na, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin annaba balle sauran farar hulla. Nusirtu birru'bi, an bani nasara na jin tsoro na masirata shaharin, tsawon tahiyar wata. Ma'ana tsawon tahiya tsakanin inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da inda kahuri yake akwai tahiya na wata guda, amma sai kahurin ya hirgici. To kuma wannan shine masafa mahi nisa daga inda manzon Allah yake da kuma inda kafirai suke a duniya a wancan lokacin, ba kamar yanzu ba da duniya ta ƙara zazzaɗawa ko ta ƙara faɗi. A da babu wata ƙasa a duniya wadda tsaka, babu wani gari a duniya wanda tsakanin garin da manzon Allah akwai tahiya wadda ta wuce ta wata guda, babu shi. Duk nisan wuri bai wuce tahiyar wata guda da raƙumi an kai. Amma yanzu in ka ce za ka yi tahiya wata guda da raƙumi, ina tunanin wata ƙasa ma ba za ka ci ko rabinta ba ko. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ba shi wannan nasarar. Allah ya sanya wa maƙiyan shi jin tsoron shi Ko da akwai tahiyar wata guda tsakaninsu da shi, in suka ji labari za su hirgice, za su zarazana. Ya hatazzu Kisra ala kursiyyihi faraqan min ba'sihi wa mulukur rumi takhshahu hiya alhanifatu aynullahi takla'uha fa kullama hawalu tashwihaha shahu. Don haka addinin musulunci ba wai annabi da kanshi ba, har Umar bin al-Khattab da sauran halifofi su Abubakar, duk wanda ya ji labarin su, duk kafircin shi kuma duk irin jiji da kanshi wajen sarauta, sai ya razana, sai ya hirgici. Don haka addinin musulunci addini ne na Allah. Can baya na karanto labarin mutumin da ya zo ganawa da Umar ko daga ƙasar Rom. Yana tunanin ana ta faɗin Umar, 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 wannan Umar da ya cika duniya da tsoro da hirgici, wani irin Umar ne? Ya yi ta shiri, ya yi ta tanadi, ya yi ta kwalliya, zai haɗu da Umar. Yana tunanin wai sai a yi kwalliya an shirya ake haɗuwa da shi Umar. Amma kayan da zai sanya, na tunanin wani irin kaya ne ya kamata ya sanya don ya haɗu da Umar. Umar kinnan da ya ji ana faɗi. Sai da ya zo gidan Umar yana tambaya cikin gari ina benen shi. Ina ne benen Amirul Mu'minin? Da aka ce mashi a diba nan masallaci yana nan kwance, in baka gan shi ba to ka shiga dawa, yana nan ƙarƙashin icci. Yayi tsaye ya ce mi? Ya ce kai shugaban ku fa gaba ɗaya nake tambaya. Aka tabbatar mai da shi dai, kuma ƙarshe bai gan shi masallaci ba sai da huta da bai gan shi ƙarƙashin icce ya tada rairai da yawa, ya ma yi matashin kai da rairai da ‘yan bulala shi riƙe ga hannu. Don haka shi adalci da riƙon amana shi ke sanya wato mutane su ɗora tsoronka. Wallahi aka san kai mai gaskiya ne, duk azzalimi tsoronka yake shi. Ab, baka ga yanzu taron da aka yi Nijar ba? Ai akwai azzalimai wurin ko? Amma tsoron yin magana suke shi. Me yasa ka ji har wasu suka samu bakin cewa ai shari'ar musulunci? Saboda zancen gaskiya ne ake. Duk wanda yake son ya yi magana ta zalunci, wallahi shakku yake shi ma. Ai duk lokacin da dama gaskiya ta zo, to ita ƙarya tarwacewa take. Don haka wato Umar bin Al-Khattab, yarda Allah tabbata gare shi, ba kaya ba ne ya tasawa masu tada hankali. Haka ma sauran sahabbai, kawai gaskiya ce suka riƙe. In ka san mutum yana da gaskiya kuma kai makaryaci ne, baka iya zuwa wajen shi. In ma ka zo, wallahi baka iya bayani. Sai da kai ta kewaye kewaye, ƙarshe ka koma. Sai ka koma ka ce ya aka yi na kasa magana. Ba haka ba Khawarij suka ma Uthman bin Affan lokacin da suka taso daga Misra, suna ta cece ku ce in an je kawai a ce ba a yarda ba, ƙarshe sai an tunkuɗe shi daga mulki. Ko da aka zo, tunda ma ji labarin su bisa hanya yasa a tarbo su. Da aka tarbo su aka zo masallaci ya masa masauki a nan Madina. Shi da kanshi ya zo ya girmama su, ya gaisa da su, sannan ya hau mimbari ya ce meye bukatocinku? Ni shugabanku ne, ku gaya mana matsalolinku. Suka fara kallon juna. Ƙarshe sai suka ce a wani taurin rai ya ce ai matsalar ka kaza da kaza. Ya ba su amsa. Usman ilimi gare shi, makarancin Qur'ani ne. Ya ce kuma akwai wata matsala. Sai wani ya ce eh, kuma akwai kaza da kaza. Sai ya ba su amsa, kowa sai ya gamsu. Ya ce akwai wata, sai da ya ƙure su babu, to Allah kiyaye hanya, Allah mai da ku lahiya. Suka tashi, sai da suka je bisa hanya suka fara zargin juna, ya aka yi maka ma saurare shi, ai bai ma kamata mu saurare shi ba, ai kaza da kaza. Ƙarshe aka ce a koma, aka ƙara komawa. To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cikin nasara da Allah ya bashi. Kuma ka sani babban nasara ne a ce maƙiyinka ya ji tsoronka kamin ku haɗu. Ai shi yasa ake son burunkujiya. Ka koyi burunkujiya tana yi. Ko ba ka da ƙarfi ka nuna alamun kana da. An wato za a yi faɗa ka fara kawai kana hulga. Sai ka hurgita mutum, amma da ka sare tun harko a ga idan ka sun fito kulma kulma, a ga alamun kai wannan mutumin fa ya riga ya tsorata. To da ka tsorata hama an yi nasara a kanka. Me yasa lokacin da Annabi Musa zai kara da Fir'auna, shi da tsoro ya shigo, mai Allah ya yi mai wahayi ya ce la takhaf. Domin da ka yi tsoro inda ya bayyana to shikenan an gama. Da ka ji tsoro an gama. Malamin da ya zo zai ma wata mai aljannu ruqiyya, da aljannin da ya zauna aljannin ya gane zanzana yake, shi ma malam ya ji tsoro, ƙarshe kashe shi da mari yayi. Ya zo ga tsoro ga ban tsoro ne, ya yi zauna wai zai ruqiyya. Shi ƙarshe har jikin shi ke cire-cire, ya mai ƙuri ya fara tilawa.
Zai karanta suratul Baqara, sai ya ce mai kai, sai ya zabura, sai ya bashi katsam da mari, sai ya naɗa a galemi, ya ce to wannan irin miyagun nan ne ba mu iya musu. Da ka ji tsoro kuma shi yasa masu hankali akwai wato cikin manya-manyan masu hankali na duniya ana lissaha da Muawiya ibn Abi Sufyan. Allah ya ba shi kaihin basira da hankali. To masu hankali su ba su yarda ba su nuna kasawansu. Imam Shafi'i ya ce wala turi lil aadi qad tudillan fa inna shamatatal a'da bala'u. Kakka saki ka nuna ma makiya kasawa, domin dariyar makiya ita kanta bala'i ce. Da makiyinka ya gano ka kasa, an samu matsala. Ko ka kasa kawai baka kasa ba, ka tattakura, ka tattakura, ka nuna har yanzu fa kai da sauranka. Amma da ka nuna shikenan an kashe ka, to shikenan shi ya samu farin cikin shi kadai makiyi shi kan shi nasara. Kai abin da zai yi farin ciki. To shi yasa masu hankali ba su bari. Na ga kissan Muawiya lokacin da ya rashin lahiya, wanda suka zo ganin shi ko da ya ji labarin wasu sun zo za a shigo ganin shi, to yana tunanin haddasuwa ne da suwa ne, sai ya ce to a ce su ɗan jira. Ko da suka jira, ciwon yana cin shi ƙwarai, ya ce a kama matashi a jingina ga katanga. Aka jingina matashin kai a katanga, ya tattakura da kyal ya tashi ya jingina gare shi. Sai da ya zama kamar ya zauna da kyau, ya gyara rigan shi da kyau, sai ce to a ce su shigo. Ko da suka shigo suka zazzauna wajen hira, ya ɗaga muryar shi da kyal kawai ƙarshen hali, eh ta hira yana dariya yana komi. Sai da suka hita kai sai ya bingire. Ko da matar shi ta dawo ta ce kai ba kai ba ne yanzu na ji sautin kanan kuna ta hira kuna ta hira? Sai ya ce ya kewanci maki ba a nuna mai kasawa. Ya ce yanzu nan cikin su akwai wanda da suka shigo so suka yi sitar da ni laga-laga, ya su yi ta farin ciki suna da ya ce amma yanzu yanda suka tarda ni na tusa masa bakin ciki. Shi kan shi yaƙi ne, nasara ne a kansu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya ba shi nasara akan maƙiyan shi ta wannan hanya. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran, kuma an sanya mana ƙasa ta zamo wurin sujada kuma da abin yin tsarki. Ma'ana ƙasa a iya yin sallah a kanta duk inda mutum yake. Al'asulu fil ardi tahara kenan shine duk inda mutum yake ƙasa asali shine tsarki gare ta. Da sallah ta kama kawai saura ka kabarta kai, baka cewa a wannan ƙasar tana yiwa na ta same ta ko kaza ko kaza, a ba ta yiwa. Kawai asalinta ɗahara gare ta, in ba tabbatarwa kai ba babu wani kwankwanto, sallah kawai za ka yi. Fa ayyuma rajulun adrakatuhu salat, duk inda mutum sallah ta riske shi, falyusalli, to yayi sallah. Da sauran kenan hadisin Ibn Hajar ya guncuro iya inda ake buƙata ko ai akwai sauran ababen guda biyar da bai zana ba ko, amma ba wani zana su za mu yi ba, mun zana su can cikin karatu Umdatul Ahkam. Wa zakara hadisi, ya ambata hadisin. Da haka wannan hadisin akwai karatuttuka masu muhimmanci a cikin shi. Daga cikin karatukan da ke karantar da mu cewa ana son in mutum Allah ya mai ni'ima to ya dora ambata wannan ni'imai, ya dora ambata ta, ya dora bayyana ta. Dama an ce rukunnan godiya akan ni'ima guda nawa ne? Guda uku ne ko? Akwai ambata ta da halshi, ka ambata ta karar da bakinka Allah ya ma ni'ima, ka dora gani. Na biyu akwai yarda a zuciyanka da cewa Allah ya yi maka ni'ima. Na uku akwai yin amfani da ni'imai wajen biyayya ga Allah da da'a ga Allah. Wannan su ne rukunnan godiya ga ni'ima. Duk wanda ya haɗa wannan to ya gode ma Allah akan ni'ima. Allah ya maka ni'ima ta wato kai mahardacin Qur'ani ne ko? To ka faɗi da bakinka duk inda aka ce ina wanda ya hardace Qur'ani, ka ce ga mina, alhamdulillah na hardace shi. To gayin ka hardace, ka ga gai ka hardace shi, kaga ka gode ma Allah kenan go. Sannan kuma a zuciyanka ka yarda Allah ya yi maka ni'ima ka hardace. Kana ganin baka mu dai haka dai Allah ya kaddara Qur'ani ne maka hardace, kana ganin kenan ba ni'ima ba ce, kamar wani bala'i ne kai Allah ya maka. A dole ka yarda a zuciyanka Allah ya yi maka ni'ima. Sannan kuma sai ka yi ƙoƙari ka siffanta da sifofin mahardata Alƙur'ani, kenan ka yi aiki da wannan ni'imai. To waɗannan su ne rukunnan godiya akan ni'ima. Duk wanda ya cika su ya cika godiya akan ni'ima. Wanda kuma aka samu baraka cikin ɗaya to godiya shi tauyayya ce. Wannan hadisin cikin shi akwai darussa. Mahallu shahidi dai a cikin shi shine mi? Shine cewa ƙasa an sanya ta ta zamo masallaci, wurin yin sallah, kuma sannan abin yin tsarki ne. To ƙasa wace irin me at-turabikin nan? Malamai suna da maganganu guda biyu a nan. Akwai wanda suka ce at-turaba ana nihin ƙasa kaɗai, turɓaya. Akwai wanda suka ce at-turaba ana nihin ƙasa da duk abin da yake bisa bilbishinta. Waccan magana ta farko tana nihin In ƙasa ta zama tana da kanwa kanwa banda ita, tana da gishiri gishiri banda ita, tana da wani abu daban, to ba ta cikin lissafi. Wannan kuma magana ta biyu tana nihi idan ƙasa ta zama baƙar ƙasa ce, mai kanwa ce, mai laka ce, ko ma wace iri ce za a iya taimama. To abin da ya inganci shine ko ma wace irin ƙasa ce, ba wai kamar yadda suka keɓance abin baga waccan kalar ƙasa. Wa fi hadisi Hudhaifa radiyallahu anhu inda Muslim, wa ju'ilat turbatu halana tahuran, kuma an sanya turbayanta ya zamo abin tsarki a gare mu, idan lam najid ma, idan ba mu samu ruwa ba. Kar amince can ba mun karanta cewa tahur da fataha ga tawon ana nihin ma yutatahharu bihi, ko abin da ake tsarki da shi. Kenan da haka, wa an Ali inda Ahmad, wa ju'ila turabu li tahuran, kuma an sanya turbaya ta zamo abin tsarki a gare ni. To a nan da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wato abin tsarki ce ita, kenan tana tsarkake mutum ko. To da wannan ne wasu malamai suka buga hujja suka ce kenan ita taimama tana ɗauke hadafi ne. Don akwai maganganu biyu na malamai. Magana na farko shine malaman da suka ce taimama ba ɗauke hadasi take ba, a'a, halatta sallah take, tana halatta ibada ne, tana baka damar ka yi ibada, amma dai hadasin yana nan, najasar tana nan dankari. Wasu kuma malamai sai suka ce a ita taimama tana ɗauke wannan hadasin ne da wannan najasa, ma'ana da kai kawai ta ɗauke mashi. To wace magana ta inganci? Cewa ba ta ɗauke wannan hadasin sai dai tana halatta a yi sallah, shine maganar Imamu Malik, shine maganar Imamu Shafi'i, shine maganar Imamu Ahmad ibn Hanbal, shine maganar Imamu Abu Hanifa. Haka al'aimatul arba'a duka akan haka suke. Cewa a'a, tana wato sanya wa mutum ya zamo mai tsarki ne, kenan tana ɗauke hadasin nan, tsarki take sa mutum. Wannan kuma shine maganar muhaqqiqai da mudaqqiqai, Ibn Taymiyya da almajirin shi Ibn al-Qayyim da makamantansu. Su sun ji akan cewa kawai domin saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa taimama tsarki ne ita ma, kenan in dai tsarki ne an kira ta da sunan tsarkaka da tsarki, kenan ta ɗauke wannan hadasin. Allahu ta'ala a'lam. Wa an Ammar ibn Yasir radiyallahu anhuma, daga Ammar dan Yasir yardan Allah ta tabbata a gare su. Ammar da shi da baban shi Yasir dukkaninsu wato sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, da ma mammashi Sumayya. Kuma mammashi tana cikin farkon wanda suka fara shahada a tarihin musulunci, wanda suna cikin wanda da shi da mamashi da baban shi duka an azabtar da su saboda Allah, an yi masa azaba sosai. Amma da yana cikin as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin, yana cikin magabata na farko farko. Kuma wato mahaifiyar shi shahada ta yi, kafirai suka ɗora cutar da ita, suka mata azaba har zuwa mutuwa. Shi kuma Ammar Allah ya mashi doguwar rayuwa, duk wuraren da manzon Allah ya halarta na yakace yakace da sauransu tare da shi aka je. Har bayan rasuwar manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya rayu, ba a kashe shi ba sai a yaƙin Siffin wanda ya faru tsakanin sahabbai, aka kashe shi a cikin tawaga Ali ibn Abi Talib. Dama manzon Allah ya ba da labari ya ce ma Ammar, taqatulu kalfi'atul baghiya, ya kai Ammar, wata jama'a azzalima ita za ta kashe ka. Shi yasa lokacin da aka yi yaƙin sai aka kashe Ammar, sai ana ta kwankwantowa ke da gaskiya tsakanin Muawiya da Ali cikin yaƙin. To ko da aka ga an kashe Ammar kuma shi ya shigo cikin tawaga Ali, sai wasu suka je suka ce ma Muawiya, aika an samu matsala. Dama manzon Allah ya ce ma Ammar wata jama'a azzalima za ta kashe shi, to kuma gashi ku kuka kashe shi. To shi fa Muawiya ba jahili ba ne, karkamanci. Sai Muawiya ya ce a'a, qatalahu man akhrajahu, ya ce wanda ya huddo shi ya zo yaƙi shi ya kashe shi, mu ba mu muka kashe shi ba. Nan ya mai da martani cewa wanda ya sa shi ya fito ya bi shi zuwa yaƙi shi ya kashe shi, don haka shi ba shi ya kashe shi ba. Don haka dai wato abin da ya faru tsakanin sahabbai, kamar yadda malaman aqida suke cewa ka kyala wannan, faqatiluhum minhum wa qatiluhum lahum wa kilahuma fil hashr marhuman, da wanda aka kashe da wanda ya kashe dukkaninsu suna tare, musulmai ne, sahabbai ne na manzan Allah, kuma mutanen kirki ne. Allah zai tattara su ya masa rahama gaba ɗaya, ya wanke su fes kwas, sannan ya ce ku tafi aljanna. Kai kuma da ke zagi, kana gardama, kana ba wanga gaskiya, kana ba wanga rashin gaskiya, ka ga abin da zai faruwa kanka. Don haka mai nuniya ya ce da majara baina sahabati fil waga, ma'ana ka ƙyale abin da ya gudana tsakanin sahabbai a fagen yaƙi, wannan ka ƙyale shi, ka bar ma kutsawa cikin shi.
To amma yardan Allah tabbata a gare shi shine wato ya rawaito wannan hadisin, yace ba'asanan nabi sallallahu alaihi wasallam fi hajatin, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aike ni cikin wata buƙata, fa ajnabtu, sai na yi janaba. Manzon Allah ya aike shi cikin wata buƙata sai yayi janaba. Yace falam ajidil ma, sai ban samu ruwa ba. Kenan takan yi mafarki yayi ko kuma bai ga buƙata ba ko micece ko wata dai buƙata dai. Fatamarraqtu fi sa'id, sai na yi birgima a cikin wani wuri. Kenan ya samu wani wuri kawai mai kyau, ya ɗora birkiɗiɗo na yana jujjuyawa a cikin shi. At-tamarrugu shine at-taqallub. Fatamarragtu fi sa'id ay taqallabtu fi sa'id kama tatamarragu dabba. Kenan ya jujjuya yayi birkiɗoɗoniya kamar yadda dabba take. Thumma ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fa zakartu lahu dhalik. Sannan na zo ma annabi tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi na ambata mai haka. Faƙala, sai ya ce innama ya kafi ka an taƙula bai ka hakaza, ai kawai ya ishe ka kayi haka da hannayenka. Thumma daraba bi yadayhi al-ardh darbatan wahidatan, sannan bi ƙasa da hannuwan shi bugu guda. Thumma masaha shimal ala al-yamin, thumma masaha shimal ala al-yamin, sannan ya shahi hagu akan dama, wa zahira kaffaihi, da bayan tafuffukan hannayen shi, wa wajhahu, da huskan shi. Muttafaqun ala lafzi Muslim. To wannan hadisin cikin shi akwai karantar da mu cewa sahabbai suna ijtihadi tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ijtihadi. Domin amma da ijtihadi ne ko ijtihadi yayi, saboda ya san da an sabkar da ayat taimama, kamar yadda can harko na bayani, ya san da an sabkar da wannan ayar na taimama, amma dai yaya ne za a yi taimaman wannan ba a masu bayani ba, kuma shi ba larabe ne, yana jin larabci da kyau. Saboda haka kawai sai ya aiki da abin da ya fahimta, ya je aiki da ayan nan. Cikin hadisin nan akwai karantar da mu cewa idan mutum ya yi ibada da kuskure akan jahilci, ya yi ba daidai ba, to ba a sashe ya sake, sai dai a karantar da shi kuma ya tarbi gaba. Ko an ce sai ya sake ne? Ba a cewa sai ka sake, ai ba haka nan ake ba. Kamar yadda musi'u salatihi shi ma lokacin da ya zo ya yi sallah, manzon Allah bai ce mai sake ba. Da haka amma nan wurin taimaman nan da ya ansa shi ya sake, ba a sashe ya sake ba. Haka ake taimama? Ba haka ake yi ba. Ijtihadi yayi. In mutum ijtihadi yana da lada. Don haka ya ce a cikin hadisin akwai karantar da mu kuma yanda ake yin taimama, kaifiyatu tayammum. Da haka yanda ake taimaman nan gashi nan karara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sannan cikin hadisin akwai karantar da mu karantarwa a aikace, wanda malaman tarbiyya suke ganin tana da muhimmanci ko wanda ake ce mashi wasailul idah a karatun tarbiyya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwararre ne wajen wannan. In kana neman pedagogy cikakka ta karantarwa, to ka karanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga yanda ya kware ya goge wajen iya karantarwa da iya kwatantawa da iya nunawa. In manzon Allah ya maka darasi baka gane ba, to shikenan. A in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka karatu ka ji baka gane ba, to ina tunanin ba inda zaka gane. Saboda manzon Allah ko magana yake yi, in ya faɗi kalma sai ya maimaita ta sau uku saboda a gane ta. Sannan cikin wannan hadisi akwai karantar da mu cewa taimama bugu nawa ake yi? Bugu ɗaya. Wannan hadisin ya ce taimama bugu ɗaya ne ake yi ko? Sannan cikin hadisin nan ya karantar da mu cewa idan mutum yake ya zo taimama, idan ya shafi hannuwan shi sai ya kai ga gwiwa ko? Wa zahira kaffai aka ce ko? Kenan babu zancen da matsa ko kuma gwiwai. Da taimama ka ta ɗago daga na wurin ta fara kawowa nan, to insha Allah kai ka wuce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo ga fiqhu. Ka wuce ke hadisai, ka zo ga fiqhu. A cikin fiqhu ne aka ce in ana taimama ana iya jawowa har zuwa gwiwai ko? Amma a hadisai ingantattu na manzon Allah babu wannan magana tabbatatta. Na'am. Don haka kaga kenan sai ka aje malikanci ka zo ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisin da za mu karanto wanda ya ce haka nan zaka ga hadisin. Kuma ka kalli wannan hadisin da kyau ka gani muttafaqun alaihi. Me ake nihi da haka? Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ya hau tudun na tsira. Wallafadhu li Muslim wa fi riwayati lil Bukhari wa daraba bi kaffaihi al-ard, sai ya bigi ƙasa da tafifukan hannuwan shi, wa nafakha fihi ma, sai ya bushe su, summa masaha bihi ma wajhahu wa kaffaihi, sannan ya shahi huskan shi da su da tafifukan hannuwan shi. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم التيمم ضربتان. Daga Ibn Umar idan Allah tabbata a gare su ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce taimama bugu biyu ne, darbatul lil wajhi wa darbatul lil yadayn, Bugu wanda za a shafa huska da kuma bugu wanda za a shafar hannuwa, ilal mirfaqain, zuwa gwiwai. Rahu Daraqutni wa sahaha al-a'imma wa sahaha al-a'imma waqafahu. Wannan hadisin Daraqutni ya rawaito shi. Hadisin a'imma masana ilimin hadisi sun inganta cewa wannan hadisin mauqufi ne. A me ma'anar mauqufi? Kenan zancen Ibn Umar ne ko? To shine abin da ya inganci. Zancen Ibn Umar ne. To in ana zancen shari'a kuma ana kawo zancen Ibn Umar, zancen Annabi ake kawowa, sai a ɗebo hukunci daga cikin shi. In ga zancen Annabi, ga zancen Ibn Umar, sai a kyala zancen Ibn Umar, a ce Allah saka mai Ibn Umar da alheri, Allah ƙara mai yarda. Amma ga yanda Annabi yayi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Saboda haka wannan Ibn Umar ne ya haka. Wancan hadisin ya inganta, ya tabbata na manzo Allah sallallahu wanda ya nuna ma Ammar qarara, Bukhari da Muslim suka rabaito. Ko da ka aje zancen mauqufi da marfu'i, in ka ɗauko wato zance na a auna a bisa ma'auni na ilimi, wani hadisi ya inganci, ya ƙarhi, ya karɓuwa wajen malaman hadisi? Wancan na Ammar ya yi wannan wanda Daraqutni ya rawaito. Ina Daraqutni, ina shi, ina iya kokowa da su Bukhari da Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam as-sa'id wudu'ul muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce waje mai kyau abin alwalan musulmi ne. Wa in lam yajidil ma 10 sinin, kuma koda bai samu ruwa ba shekara 10. Fa idza wajada ma, idan ya samu ruwa, falyattaqillaha, to yaji tsoron Allah, wal yumissahu basharatahu, ya shafa mafatar jikin shi ruwan nan. Rahal Bazzar wa sahibin Ibn al-Qattan, lakin sawab Daraqutni irsalahu. Sai dai Daraqutni ya ce abin da ke daidai hadisin nan mursal ne. As-sa'id wudu'ul muslim, waje mai kyau abin alwalan musulmi ne, kenan zai yi amfani da shi. Wannan hadisin kenan ya nuna waje mai kyau ana amfani da shi wajen tsarki, shine as-sa'id wannan. Wa in lam yajid al-ma 10 sinin, 10 sinin da aka ce in bai samu ruwa ba ko shekara 10 ne, to in ta he 10. To don haka kamar yadda ya gabata, kullum in ka ji adadi ka hankalinka ya dawo akan iyakance karatu bisa adadin. A nan misali ne kawai aka ba da, a ce ko bai samu ruwa ba shekara 10, kenan ana iya ko bai samu ruwa ba shekara 20, ko bai samu ruwa ba shekara 50. Wa in lam yajid al ma 10 sinin kakkasa, to da an wuce shekara 10 akwai matsala. Aka ce ma to ga wani nan bai samu ruwa ba shekara 15, ya yi taimama, sai ka ce to abinda dai shi dai hadisi ya ce 10 sinina. To ka zama jamidi kenan cikin hadisi, baka da fiqh. Don haka wannan misali ne aka buga da shekara 10, ba iyakancewa ba. Ai kamar ayar Qur'ani ce da ta ce wa in tastaghfir lahum 70 marra, ko istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ana nihin in mun Allah ya wuce 70 za a yahi masu. Ai munafikai ne Allah ya ce ka roƙa masu gafara ko kar ka roƙa masu gafara. Inda za ka roƙa masu gafara sau 70 Allah ba ya yahi masu. Manzon Allah da kanshi ya ce inda na san in na wuce 70 an yahi masu da na wuce, saboda yana kwaɗayin a yahi masu. Ya ce inda ya san in ya wuce 70 kenan me yake nihi da wannan magana? Ya fahimci ba adadin ba ne aka ƙayyade, misali ne kawai aka buga. To don haka ba wani mai zuwa cewa in tastaghfir lahum 70 marra, don haka in ka ƙara 71 sai a yahi masu. To don haka shi ma wa in lam ta'yil ma 10 sinin fa idza wajada ma, idan ya samu ruwa falyattaqillah, to ya ji tsoron Allah, wal yumissahu basharatahu, ya shahi fatar shi da ruwan nan, kar ya kasa. Don akwai mutanen da in sun saba da taimama, wai in sun samu ruwa taimama za su yi ta yi. Ko nan muna da buzayenmu rahimahumullahu, suna cikin dajin su, idan sun saba da taimama cikin sahara, rayuwansu gaba ɗaya taimama suke. Torar da suka shigo cikin gari inda ke da kwai ruwa isassu, sai kawai yana bugun ƙasa yana tahiya masallaci. To wannan kuskure ne. Ya kamata idan mutum ya samu ruwa ya ji tsoron Allah, ya shafa fatan shi, ya shafa ma fatan shi ruwan nan, ya yi alwala, saboda shi taimama madadin alwala ne in akwai ruwa. Wannan hadisi ya nuna mama in akwai ruwa mutum ya yi taimama ba ta yi ba ko? Sai in babu ruwa ne ake taimama, sai kuma in yana cikin waɗanda shari'a ta ba su damar su yi taimama ko akwai ruwa. Amma dai asali taimama idan aka nemi ruwa ne ba a samu ba ake yi. Da kuma wannan hadisin ya nuna mu cewa in dai baka samu ruwa ba ko ma shekara nawa ne kawai kai taimama, babu wani adadi, ba iyakan cewa.
Kamar yadda aka ce mai balaguro an iyakance mashi ko? An iyakance mashi lokacin shafa akan huffi. To wannan shi babu wani iyakancewa, taimama kawai sake take, za ka yi tayi ne duk lokacin da babu ruwa. Sannan wannan ya nuna cewa ba a ɗora ma mutum ɗawainiya ba ta cewa sai ya sha wahala, ya yi ta neman ruwa, ya ta neman ruwa, ya je nan ya je nan. A kawai da ka diba ba ruwa lokaci ya yi, kuma ba ka cewa to watakila sun iya zuwa, bari in ɗan jira har zuwa ƙarshen lokacin sallah. Kai ne watakila ai. Kawai taimama za ka je kai sallah. Domin in dai ba tabbashi gare ka ba, ka tabbatar da ruwan zai iya zo. Misali farkon lokacin sallah azhar ka duba babu ruwa, amma ka tabbatar da in ka jira nan da rabin awa za ka samu ruwa, to ai lokacin sallah bai wuce ba ko? Nan wurin sai ka jira, amma ba ka tabbatar ba, kawai watakila ce ke cikin kanka, to ba aiki da watakila a nan. وللترمذي عن أبي ذر نحوه وصححه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال خرج رجلان في سفر، wasu mutane biyu sun fita balaguro, fa hadaratu sala, sai lokacin sallah yayi, walaysa ma'ahuma ma'un, kuma babu ruwa tare da su, fatayammama sa'idan tayyiban, sai suka nufi waje mai kyau, fa sallaya, suka yi sallah, thumma wajada al-ma'a fil waqti, sannan suka samu ruwa a cikin lokaci, fa a'ada ahaduhuma salata wal wudu'a, ɗaya daga cikin su ya sake sallah da alwala, wa lam yu'id al-akhar, ɗayan kuma bai sake ba. Thumma ataya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sannan suka zo ma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fa zakara zalika lahu, suka ambata mai haka, fa qala lilladhi lam yu'id, sai ya ce ma wanda bai sake ba, asabta sunna, ka samu sunna, wa ajza'atka salatuka, kuma sallar ka ta wadace ka. Wa qala al-akhar, yace ma ɗayan, lakal ajru marratayn, kana da lada shudi biyu. Rahu Abu Dawud wa Nasa'i, Abu Dawud da Nasa'i suka rawaice shi. Kharaja rajulani fi safarin, wasu mutane sun fita a balaguro. Menene balaguro a wajen malaman fiqh? Wasu malaman fiqh suka ce balaguro shine tahiya na kwana 3. Ƙasa ga haka kenan ba balaguro bane, a fahimtar su. Wasu kuma suka ce balaguro shine tahiya na kwana 2. Wasu suka ce a balaguro tahiya na yini guda da dare guda. Wasu suka ce a balaguro shine duk abin da ake kira da suna balaguro a al'adance, in dai al'ada ana ce mai balaguro to shine balaguro. Ai kenan akwai maganganu akan meye balaguro ko? To wanga na ƙarshe shine abin da dalili yake nuna. Su wancan iyakan cewa duka hasashe ne. Amma abin da kalma balaguro take nuni, kalmar safar a yaren larabci asalinta daga safaran, aka ce safara kuma shine mai zahara, ya bayyana ko? To saboda mai balaguro yana hutawa daga gida, shi yasa aka ce mashi safara. Ana cewa safarar rajulu, kenan mutum ya bayyana ko? Kamar yadda mace in ta bayyana tsirecinta ana cewa imra'atun safiratu, imra'atun safira, macen da ta bayyana tsirecin ta ko? As-sufur, bayyana tsireci. To domin duk wanda zai balaguro dole sai ya huta. In ka huta kuma ka bayyana. A lokacin da kake cikin gari katangu sun kewaye ka, amma da ka huta yanzu ka bayyana. Saboda haka aka sama shi suna safar. Fa hadaratu sala, sai lokacin sallah ya zo, wa laysa ma'ahuma ma'un, kuma babu ruwa tare da su. Fatayammama sa'idan tayyiban, sai suka nihi waje mai kyau. Wannan ya nuna kenan halaccin nuhar waje mai kyau bisa ban ƙasa ko ma wani iri ne, kawai dai sharadi ya zama wuri ne mai tsarki, don ba a ce mai tsayyib sai in yana da tsarki. Fa sallah ya, sai suka yi sallah. Thumma wajada al, kenan ya nuna su wa'annan sun riga sun san yanda ake taimama ko? Eh, su sun riga sun kware, an koya musu taimama, sun san yanda ake. Kawai suka je suka yi taimama. Bayan sun yi sallah sun gama, thumma wajada al-ma'a fil waqti, sannan suka samu ruwa kuma a cikin lokaci. Fa'ada ahaduhuma salata wal wudu, sai ɗaya daga cikin su shi ya sake sallah ya sake alwala. Ce to ai dama abin da yasa ake taimama sai in ba ruwa ne, to kuma ga ruwa ya samu, kuma lokacin sallan bai riga ya wuce ba, kawai shi sai ya sake alwala ya sake sallah. Shi kuma ɗayan fa walam yu'id al-akhar, shi kuma ɗayan bai sake ba. To kaji sahabbai yadda suke, duk kowa na riko da dalili ne, ba ka tsaya ka bi wani kawai ka bi ra'ayin wani ko fahimtar wani. To haka nan ne, inda gaba ɗayan mu musulmi haka nan ne muke, dalili ne muke biya, da duk lamarin namu yana da sauƙi ko da mun yi saɓani. Ya zama dalili ne kowa yake biya. To amma akwai wanda cewa yake billahi allazi ni ina na akan kaza, in ma wuta za ana yarda mutum. Akwai wanda yake buɗe baki ya ce ni wa na zambi, in aka je lahira in aka kai shi wuta aka yi mu tare. To shi ko kaga wannan ba wani abu bane mai wahala wajen Allah, ko da kai kana ganin girman shi.
Ba dibi wani dibi yake ba, a girman shi ya wuce a kai shi wuta. To Allah dai tsare mu daga wuta. Don haka sun ma'ata ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa zakara zalika lahu. Sannan suka zo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ambata mai haka. To dama sahabbai duk in suka yi abu ko suka samu rikici bisa kan wani abu, suna dawowa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji nan ma inda suka babbanta da yawa daga cikin musulmai kenan. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Fasal za khibratan yumbika anhu lita'lama kam khabaya fi zawaya. Amma mutane sai ga mutum bai sani ba kuma bai tambaya. To inda ma ya tsaya bai tambaya da sauƙi. Don haka sai suka zo wajen manzo Allah sallallahu. Mun karanta hadisai da yawa wanda suke nuna kullum sahabbai in suka haɗu da rikici wajen manzo Allah suke komawa. Ko kuma wani abu ya faru sabo suka aikata, ko bayan sun aikata sai sun zo su ji yaya. Faqala lillazi lam yu'id, sai ya ce ma wanda bai sake ba, asabta sunna. Wato kai ka samu sunna. Abinda kai kenan ya dace da mi? Ya ce dace da sunna, domin abinda aya alkur'ani ta faɗi ne kuma abinda manzon Allah ya faɗi ne. Idan ba a samu ruwa ba a yi taimama ko? Haka baka samu ruwa ba sai kai taimama. Wa ajza'atuka salatuka, kuma sallar ka ta wadace ka kenan, ba sai ka sake ta ba, kawai ta yi. Shi kuma ɗayan sai manzon Allah ya ce mai lakal ajru marratayn, kana da lada shuɗi biyu. To wahi cikin su, wanda ya dace da sunna ko kuma wanda ya samu lada biyu? Ai wanda ya dace da sunna ya yi. Kace wanda ya samu lada biyu, to shi wanda ya dace da sunna kenan. Ai aka ce ka dace da sunna, ka yi daidai yanda ko annabin ne haka nan ne shi ma zai. Shi ne ka dace da sunna, ko shi ne annabin abin da za yi kenan. To amma shi wancan ladan ijtihadi ce aka bashi, ai sababi yayi sallah ko kowace sallah yana da lada. Yana da ladar sallar shi ta farko, sallar shi kenan ya nuna dukkanin sallolin mi sun yi, sallolin shi gaba ɗaya biyun sun yi. Waccan ta farko ba ta ɓace ba balle a maye wannan da gurbinta. Tana nan ita ma lahiyayya ce, an ba shi lada a kanta. Wannan ta biyu da ya ita ma an ba shi lada ta yi. Kenan lakal ajru marratayn. Sannan kuma shi kan shi wannan dalili ne akan mutum ya iya yin sallah kuma ya sake maimaita wannan sallah. Domin inda ba a maimaitawa da guda ta ɓace ko? Amma sai manzon Allah ya ce kana da lada biyu kenan, duka suna nan, dukkan sallolin ingantattu ne. To wannan hadisin cikin shi akwai karantar da mu karatuttuka masu yawa. Muhimmai guda biyu daga ciki, na farko shine karantar da mu cewa sahabbai suna ijtihadi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga manzon Allah da ran shi, amma za su yi ijtihadi wajen ƙoƙarin fahimtar dalili. Su yi ijtihadi. Manzon Allah da ya tura Mu'az ibn Jabal zuwa Yaman, ya ce mashi bai mata hukum, in ka je da mi zaka hukunci? Yace bi kitabillah, da littafin Allah. Yace idan baka samu hukuncin ba a littafin Allah, ya ce fa bi sunnati rasulillah, sai in yi da sunnar ma'aikin Allah. Yace idan ka bincika cikin sunnai ma baka samu ba, sai ya ce ajtahidu bi ra'ayi wala alu, zan yi iya ƙoƙari na da ra'ayina, ba zan rago komi ba. Sai manzon Allah ya bugi ƙirjin shi ya ce alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi bima yurdi rasulullah. Godiya tabbata ga Allah da ya datar da ɗan aiken ma'aikin Allah ga abin da ya yardar da ma'aikin Allah. Hakin nan manzon Allah ya yarda da wannan bayanin nashi. Don haka karatu na gaba shine wannan hadisi yana karantar da mu cewa in mutum yayi taimama yayi sallah, bayan ka sallame kawai sai ga ruwa kuma, to baka sakewa, kawai ta yi wannan sallar taka. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma fi qawlihi azza wa jalla wa in kuntum marda aw ala safarin. Daga Ibn Abbas a cikin faɗin Allah mai girma da ɗaukaka, wa in kuntum marda aw ala safarin, idan kun kasance mara lahiya ko kuna akan balaguro. Aqala idza kanat birrajul jarahatu fi sabilillah, ya ce idan ya kasance mutum yana da wasu miki, wani miki da aka ji mai a cikin hanyar Allah, wal quruhu, da wasu kuraje, fa yujnibu, sai yayi janaba, fa yakhafu an yamuta in iktasala, sai yake jin tsoron ya mutu idan yayi wanka, tayammama, to sai ya tayammama. Rahu Daraqutni mawqufan wa rafa'ahu al-Bazzar wa sahih ibn Khuzaimah wal Hakim. Wannan Abdullahi ibn Abbas yana fassara wannan ayan ina yana fassara ga faɗin Allah ta'ala wa in kuntum marada aw ala safarin aw ja'ahu, zuwa ƙarshen aya ko. Shine yake cewa idan mutum yana da aljirahatu, aljirahatu shine miki, ciwo wanda aka ji maka a cikin hanyar Allah wajen jihadi, wal quruh, al quruh kuma shine kuraje, Ƙuraje waɗanda suka caɓe a cikin jiki. Fayujnibu, sai mutum janaba ta kama shi. Fa yakhafu an yamuta in igtasala, kuma yana jin tsoron idan yayi wanka ya mutu. Kenan hadisin ya nuna sai in yana jin tsoron mutuwa ne ko sannan zai taimama. Yana da wani ciwo ko wasu ƙuraje wanda in yayi wanka yana tsoron ya zama sanadiyyar mutuwan shi. Haka hadisin ya nuna, amma dai jumhurin malamai sun ji akan cewa mutum yana da damar yayi taimama ko bai jin tsoron mutuwa. Ko da ba ya tsoron ya mutu, inda yana jin tsoron ya shiga cikin wani bala'i ko wani kunci ko wani raɗaɗi ko kuma dalilin wankan wani rashin lafiya ya kama shi. Akwai mutumin da inda ana sura sanyi ya yarda ya wanka kuma da ruwa mai sanyi, to shikenan wata wani ciwo zai biyo baya. Ya jarraba ya gani haka yake, kuma sai ka ci gaba. A'a, kawai taimama za ka kai sallanka. Kala duk wani mai maka fatawance ba sai ka yi wanka. To haka nan ma idan mutum ya tashi da janaba, kawai sai ya ji kai ana sura sanyi, kuma shi ruwan da ke gare shi babu wani ruwa mai ɗumi wanda zai yi wanka da shi. To kawai ka yi taimama ka je ka yi sallah mala. Ka san wani yana nan ya hardace magana a hadari ko? Allah ya juzu liman la yaqdiru ala al-ma'il barid an ya'ti zawjatahu hatta yu'idda al-alata. Sai ta karanta wannan shi kadai ne cikin kanshi. A'a, ya juzu. Don haka babu wani dalili na cewa la juzu liman la yaqdiru ala al-ma'il barid an ya'ti zawjatahu hatta yu'idda al-alata. Tunda wannan ai ba aya bace ko hadisi ko aya ce. Abinda aka ce shine in ka waye gari da janaba kuma ka tabbatar da baka iya taɓa ruwa, in ka taɓa su akwai matsala, ko dai wani ciwo da ke gare ka zai jinkirin warkewa, ko kuma ka tabbatar da cewa za ka iya kamuwa da wani ciwo, ko kuma kawai kana jin tsoron sanyi, sanyin nan kawai ba ka san shi, ka yi taimama ka je ka yi sallah ya yi, domin saboda amri yarda Allah ta tabbata a gare shi. Ya yi haka a zata salasil lokacin da janaba ta kama shi, shi shine shugaba cikin tawagar da manzon Allah ya aika, shine shugaba, kuma janaba ta kama shi. Ko da ya fito ya ji ana sura sanyi, ya ce kai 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 kai, daga kuma ruwan da ke da kwai sanyi gare shi, kawai sai ya je ya taimama ya ja mutane sallah, shine maliman. Ko da ya dawo, manzon Allah ya fara tambaye shi, ya ce ka ja mutane sallah da janaba ba tare da kayi alwala ba? Sai ya ce eh ya ma'aikin Allah. Sai manzon Allah ya ce me yasa ka aikata haka? Sai ya ce tunowa ne Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Ya ce tashi ne na ji ana sanyi, kuma Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Ya ce kawai sai na yi taimama. To ƙyale shi da manzon Allah ya tabbatarwa ne. An nuna kenan inda ba daidai ba ne sai ce a'a baka fahimci ayar ba ne da kyau, je maza ka sake sallah. Ba a faɗi mai haka ba. Kenan ya nuna cewa jin tsoron sanyi, jin tsoron sanyi, amma jin tsoron sanyin nan dole ne mutum ya auna. Kar mutum ya ɗauki wannan magana kai ya kwasa ya je da ya leƙo kai ji sanyi sai ya ce taimama. Mana kullum ma ka yi ta taimama kawai. Kenan jin tsoron sanyin nan sai ya zama mai tsanani ne wanda kana gudun ka cutu da shi. Da lokacin nan ne kake da damar ka yi taimama. Ka tashi da janaba kuma gashi ana sura sanyi, kuma kai ka ɗawainiyar dafa ruwa ko waye aiki ne, to kawai ka je ka yi taimama ka yi sallah. Wannan yana cikin dalilan da suka yi nuni akan haka kenan. Ko da wannan hadisin ya ce fa yakhafu an yamuta, to baya nihin cewa sai in ya ji tsoron mutuwa ne kadai. Kuma da ya ce idan mutum yana da miki ko yana da kuraje, wannan shi ma misali ne, ba an iyakance abin ba ga wannan ne kadai. Wa an Ali radiyallahu anhu qala in kasarat ihda zandayya fa sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama fa amarani an amsaha ala al-jaba'ir. Rawahu Ibn Majah bi sanadin wahin jiddan. Daga Ali yarda Allah tabbata gare shi ya ce ɗaya daga cikin hannuwa na guda biyu ya kare. Fasa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa amarani, sai ya mana umarni an amsa alal jaba'ir, dora shafa akan wato aljaba'ir. Aljaba'ir ana ce ma maganin da aka sa akan ciwo jaba'ir ne, kara wanda ake sa ma mutum akan ɗorin shi jaba'ir ne. Kenan dukkan su duk abin da za a sanyawa akan ciwo jaba'ir ne. Yasa muke cewa sai ya mana umarnin ɗora shafa akan bandeji ko shikenan. To wannan hadisin da ifi wanda Ali bin Abi Talib ya rawaito, Yace ɗaya daga cikin hannuwan shi zandayya kenan musanna ne na mi na zand. Zand shine gabar hannu, daga nan zuwa nan, daga gabar hannu wannan zuwa wannan damcen shi ake ce ma zand. Banda nan, daga nan wurin zuwa nan, wannan su ne zand. Kenan damce wannan da shi da wannan gabai ta hannu su ake ce ma zand. Wanda zand yana da ƙarshe na wurin, da ka zo na wurin to ka zo ƙarshen shi wajen ku'u. Kenan shi kuma ku'un kaga in ka biyo ta nan ne yake ku'u ko? Eh, amma in ka biyo kanan wurin alkursu'u ne nan wurin kuma. Na alku'u na alkursu'u. To a taƙaice dai wannan shine zand. Kenan gabar hannu. To ɗaya daga cikin gaɓoɓin hannayen shi sun kare, sai manzo Allah ya mai umarni ya ɗora shafa. Wannan kuma ya nuna muna halaccin shafa. Duk mutumin da yake da matsala na ciwo a cikin gaban shi na alwala, to ya halatta ya shafa akan wurin in ya zo. Kenan kyalle yasa ya ɗaure, ko ko a wasu kararowa aka sa idan kariya ne yawanci ake yin haka nan, ko ko wani magani ne da aka sanya a wajen wanda bai sanya gushe, to ya halatta da ya zo kawai sai ya shafi wajen. Wannan ɗaya daga cikin wajajen da ake shafa kenan bayan shafan huffi da shafan rawani wanda ya gabata. Sai dai wannan ya bambanta da shafan huffi da shafan rawani, kuma ko da wannan hadisin da'ifi ne ana aiki da shi domin ma'anan shi tana da inganci. Bambancin tsakanin wannan da shi da shafan huffi da rawani akwai bambance-bambance. Na farko, shi dai shafar huffi da rawani kaga suna da lokaci ko? An ce mazaunin gida yini guda da daren shi, mai balaguro kwana uku da dararen su ko? To shi kuma wannan ba haddi, zai yi ta yi barkata har iya lokacin da ya samu sauƙi ya warkace. Na biyu daga cikin bambance-bambancen su shine shi wanda zai shafi huffi sai in ya sanya huffin yana da mi, yana da arwalla, sannan zai iya shafan shi ko? To shi kuma wanga ba sai yana da arwalla ba ya sanya bandeji ko maganin, ko yana da tsarki ko baya da tsarki ya sanya, zai ci gaba da shafa. Na uku, shi wanda zai shafan huffi ko rawani kaga zai ci gaba da shafa ne akan hadasi ƙarami, bawali, ga'idi, rihi go. To amma idan abin ya kai ga manya irin su janaba da makamantansu, shi dole sai ya yi mi, dole wannan shafan sai ya ɗebe ya yi alwala ko? To shi kuma banda wannan, shi wannan ko abin ya kai ga manya zaka ci gaba da shafa. Don haka dai suna da bambance-bambance. Wa anna Jabir radiyallahu anhu qala fi ar-rajul alladhi shujja, daga Jabir da Allah tabbata a gare shi ya ce game da mutumin da aka ji mai ciwo ga kai, faqta sala sai ya wanka, fa mata sai ya mutu. Inna ma kana yake fiye an ya tayammama, ai kawai ya ishe shi ya tayammama, wa ya asiba ala jurhi khirqatan, da kafa wani kyalle akan ciwon shi, summa yamsaha alai hasan ne ya shafa akan shi, ya sala sa'ira jasadihi, ya wanke sauran jikin shi. Rawahu Abu Dawuda bi isnadin fihi da'fun wa fihi ikhtilafun ala ruwatihi. Wannan hadisin wanda Abu Dawud ya rawaito da isnadi da ifi. Daga Jabir yarda Allah tabbata gare shi yake zance akan mutumin da shujja aka ji mai ciwo ga kai. Ashajju shine ciwo ga kai. Ciwo idan ba ga kai ba ne ba a ce mai shajji, sai in ga kai ne. Kenan wannan hadisin yana da kissa. Wata gayya ce ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wata tahiya domin wato wata muhimma da suka je yi. Suna cikin tahiya kawai sai wani duci ya zo ya kwali kan wannan sahabin, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Sai ya ji ciwo, ya yi ciwo kuma lokacin da suka kwana a wannan yinin sai ya waye gari kuma ya yi mahalki janaba ta kama shi. Shine sai ya zo neman fatawa wajen wani daga cikin sahabban da suke tare. Ya ce to shi gashi ya waye gari da janaba kuma ga ciwon nan ga kanshi, ya yake gani, ya iya yin taimama? Sai ya ce mashi kai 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 taimama, ai ba kai ba taimama, dole ne ka zuba ruwa kai ka wanke ciwon nan. Da haka sai ya sa ruwa ya zuba, yana zuba ruwa sai ka ruwan ya shiga cikin kanshi, ya shiga can ciki sai sanadiyar mutuwan shi. Da aka zo aka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qataluhu qatalahumullah, ala sa'alu idza lam ya'lamu innama dawa'ul 'ayyi su'al. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sun kashe shi, su ma Allah yi masa haka nan. Me yasa ba su tambaya ba idan ba su sani ba? Ai maganin jahilci shine tambaya. Wannan kuma cikin shi akwai nuna mama hatsarin fatawa ba tare da ilimi ba, har ya ga ta kai ga kashe wani. Shi yasa za ka ga Ibn al-Qayyim littafin shi Adda'u wad-Dawa ya buɗe shi da wannan hadisi. Wanda yasa wannan hadisin kamar shine mabudin karatun littafin nashi na Adda'u wad-Dawa. Kenan wannan ya nuna muna idan mutum yana da matsala a kan shi, To kawai zai naɗe wajen da zai naɗe kenan wajen ciwon, in ya zo nan kawai zai shafi wajen shi kenan, ba sai ya wanke ba. Idan ya zo wajen wanka kenan, idan ya zo wajen wankan janaba kawai shafa ya wadatar mashi. Haka ma dukkanin sauran gabbai. Musulunci sauƙi gare shi. Wa an ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma qala min as-sunna alla yusalli ar-rajulu bit-tayammum illa salatan wahida. Daga Ibn Abbas yarda Allah tabbata gare su ya ce yana daga cikin sunna kar mutum yayi sallah da taimama ɗaya sai sallah guda ɗaya tal. Thumma yatayammama li salati al-ukhra, sannan ya taimama ga wata sallah ta daban. Rawahu Daraqutni bi isnadin da'ifin jiddan. Daraqutni ya rawaito shi da isnadi mai rauni sosai. To kaji wannan hadisin mai rauni sosai ya karantar da mu karatu mai mahimmanci, kuma ana aiki da karatun, shine cewa idan mutum ya yi taimama guda to sallah guda ce za yi da ita. Kawai ya dai halatta ka yi nafila bayan ta ko? In akwai nafila da zaka iya haɗawa, ka yi taimama don ka yi sallar isha'i shikenan. Idan lokacin asuba ya zo, taimama ka tana nan, baka cewa ai bata kare ba. To me yasa ba za a yi sallah biyu ba da taimama, kuma an ce ita madadin alwala ne? Domin saboda ita taimama ana yin ta ne idan babu ruwa, kuma dole ne kowace sallah sai mutum ya yi bincike akwai ruwa ko babu. Ko dole ne kowace sallah sai ka ƙara zuwa ka bincika akwai ruwa ko babu, in babu sai ka yi taimama kenan. To tun da haka nan ne kenan ba za ka yi taimama guda ba kawai kai ta zama da ita kai ta sallah. Haƙƙin ka ne duk in kai taimama, to in wata sallah ta zo za ka bincika, in babu ruwa ne lokacin nan ne za ka yi taimama. To kuma wannan hadisin shi ma yana daga cikin hujjar da hujja malaman da suka ce taimama ba ta ɗauke hadasi, sai dai kawai tana halatta yin sallah ne. Suka ce domin inda tana ɗauke hadasi da ba a cewa sai mutum ya sake wata taimama. To Allahu alam. Kenan ya karatun mun ji a gulguje don mu kai ƙarshen babin, kuma saboda muna son mu tsaya nan wurin. Babi na gaba ai babin haila ne ko? To sai bayan Ramadanin Allah ya sa muna cikin masu rai sai mu zo mu yi haila. To mu yi karatun haila insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.